Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada mahimmancin rarraba allurar rigakafin cutar corona daidai wa daida ga ƙasashe marasa ƙarfi domin kawo ƙarshen annobar. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan matakan da ƙasar Poland take ɗauka na hana 'yanci rani shiga ƙasar daga ƙasar Belarus. Yayin da ake shirin yin zaɓe a ƙasar Jamus, mun duba irin shugabancin da matasan ƙasar ke son gani bayan zamanin Angela Merkel. Ana ci gaba da taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, kuma maganar samar da allurar rigakafi shine batun da aka fi ci a jikin jawaban da shugabannin ƙasashen Afirka suka yi. Shi ma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada cewa tabbatar da adalci da kuma rarraba allurar rigakafin daidai wa daida ga ƙasashe marasa ƙarfi ita ce kaɗai hanyar da za a bi wajen kawo ƙarshen annobar.
The rising wave of newer
Karuwar sababbin nau'ukan cutar masu saurin ɗauka ya sa hakan ya zama wani abin gaggawa. Babu ƙasar da za ta iya jurewa tasirin da kullen dogon lokaci zai iya yi ga zamantakewa da tattalin arziki. Yana da muhimmanci a jaddada cewa babu wanda ya tsira har sai kowa ya tsira.
Until everyone is safe.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. BBC ta sami bayanai kai tsaye daga bakin 'yanci ranar da suka yi ikirarin cewar sojojin da ke kan iyakar Poland sun tasa ƙiyarsu ba bisa doka ba daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai, Poland da Latvia da Lithuania, kowannensu ya ayyana dokar ta ɓaci yayin da ake samun karuwar dubban mutanen da ke ƙoƙarin tsallakowa daga Belarus. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta zargi shugaban ƙasar ta Belarus Alexander Lukashenko da amfani da 'yanci ranar a matsayin makamai ta hanyar yaudarar su shigowa cikin ƙasar, sai kuma ya tusa ƙeyarsu ko kuma ya tusa su zuwa ƙasashen Tarayyar Turai. Poland dai ta haramta masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida daga zuwa yankin iyakarta, amma tawagar BBC ta samu zuwa yankin, sannan kuma ta aiko da wannan rahoton na musamman. Sai dai muna gargaɗin cewa wasu daga cikin hotunan da ke cikin rahoton kan iya taya muku da hankali. Ga Ahmad Abba Abdullahi da wannan rahoto.
Sun yi tsammanin za su mutu bayan sun rasa nayi a ƙungurmin daji mai tsananin sanyi nesa da gida. Ma'aikatan BBC sun gano Kelly da Owen, 'yan uwan juna daga Najeriya. Sun yi kirarin cewa masu gadin iyakokin Belarus da Poland sun riƙa yin ina za a saka da su tsawon makonni ukun da suka gabata.
Suna wasan ƙwallon ƙafa da mu. 'Yan Belarus na dukan mu su tura mu zuwa Poland. 'Yan Poland na kama mu su yi mana duka sannan su sake tura mu zuwa Belarus.
Mutanen sun je Belarus ta jirgin sama daga ƙasashe daban-daban, dukkansu bayan an musu alkawarin cewa za su iya shiga wata ƙasar Tarayyar Turai mai makwabtaka da Belarus ɗin. Amma Magellan, ɗan shekara 21 daga Kamaru, ya yi bayani kan ainihin abin da dakarun Belarus suka yi.
Suna sa ido kan iyakar Poland daga ɓangaren su, sai su ce mana babu 'yan sandan Poland ta wannan gefen, su ce dole mu tsallaka wayoyin, don haka sai mu ja jiki ta ƙarƙashi.
Muna iya ganin mutanen da ke nan sun galabaita, da alama likita na kan hanya zuwa wurin, ita ma rundunar kan iyaka ta kamo hanya, don haka babu tabbacin irin abin da zai faru da waɗannan mazan. Sau da yawa ana yi wa Belarus lakabi da ƙasa mai mulkin kama karya da ta rage a Turai. To amma Poland, wadda ke cikin Tarayyar Turai, ta yi shela cewa tana iya sake tura 'yanci rani zuwa tsallaken iyakarta, wanda hakan ya saba wa dokar ƙasashe. Ko rundunar ku ta kan iyaka na sake tura 'yanci rani zuwa Belarus? Sai ya ce da mu, ku tuntuɓi ofishin yaɗa labaranmu. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ta ƙoƙarin gano waɗanda suka makale a iyakar.
Ba mu san yawan mutanen da ke cikin dajin ba.
Lauya Marta Gozinska ta kwashe wata ɗaya tana aiki a nan.
'Yan siyasa na ta magana, sai mutane kawai muke gani, ba siyasa ba ce ko kaɗan, mutane ne kawai da ke buƙatar taimako da kulawa asibiti da buƙatar kariyar ƙasashe ta yadda ba za a sake tura su ƙasar da suke fuskantar haɗari ba. Don haka a nan dai babu siyasa ko kaɗan, matsala ce kawai da ta shahi bil'adama wadda muke ƙoƙarin magancewa yanzu haka.
The fear among
Ƙungiyoyin agaji da masu kare haƙƙin jama'a na fargabar cewa za mu ƙara ganin haka, saboda mutane na ta zuwa Belarus suna ta ƙoƙarin tsallaka iyaka zuwa Poland zuwa Tarayyar Turai.
An tsara yin diran mikiya a kan iyakar Poland. Ko shakka babu, ba za mu gusa daga matsayinmu ba, ba za a yi mana barazana ba.
Can a dajin, wani matashin ya fito daga jejin. Shekarun Jafar 20, kuma ɗan Iraki ne. Tsananin sanyi ya kama shi. An nufi da shi asibiti tare da wasu mutanen biyu. Sauran kuma an kwashe su a mota zuwa cibiyar keɓe jama'a. To amma dukkan su na fargabar cewa nan ba da jimawa ba za a sake tura su zuwa ƙungurmin dajin mai tsananin sanyi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban 'yan sandan Taliban wanda ya ƙaurin suna ya ce za a dawo da hukuncin kisa da kuma na datse hannu a ƙasar Afghanistan. Mullah Nuruddin Turabi, wanda yanzu shine wanda ke kula da gidajen yari, ya faɗa kamfanin dillancin labarai na AP cewa hukuncin datse hannun ya zama wajibi saboda tsaro. Ya ce ba lalle ba ne a aiwatar da waɗannan hukunce-hukunce a bainar jama'a kamar yadda aka yi a baya ƙarƙashin mulkin 'yan Taliban a shekarun 1990. Ita kuwa kanwar shugabar Koriya ta Arewar nan mai ƙarfin fada a ji, Kim Jong-un, ta ce a shirye Pyongyang take ta dawo da tattaunawa da Koriya ta Kudu idan har ƙasar bata tsokani Koriya ta Arewar da manufofi na rashin kirki ba. Kalaman na Kim Yo Jong wani martani ne ga kiraye-kirayen da Seoul ke sake yi na ayyana kawo ƙarshen yaƙin Koriya a matsayin wata hanya ta maido da zaman lafiya ga wannan yanki. To a ƙarshen makon nan ne ake gudanar da zaɓen sabuwar gwamnati a Jamus da kuma zaɓar wanda zai maye gurbin Angela Merkel a matsayin shugabar gwamnati. A lokacin mulkinta na shekaru 16, Angela Merkel ta taka muhimmiyar rawa a duniya. Editanmu ta Turai Ketia Allah ta tambaye jama'a irin shugabancin da suke buƙatar gani bayan zamanin Merkel. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahotonta.
Waɗannan su ne mutane da suka yi zamani da Merkel. Ba san wani Prime Minister ba a gabaki ɗaya rayuwarsu ta yarinta.
Ta kula da mu kamar yadda wata uwa za ta yi a shekaru 16 da suka gabata, amma yanzu lokaci ne na samun wani sauyi.
Suna da fata mai tsayi game da sabon ƙarnin da Jamus za ta shiga bayan zaɓen da za a yi a ranar Lahadi.
Na fi damuwa da matsalolin yanayi da muke da su a Jamus.
Na fi damuwa da batun ilimi da tattalin arziki bayan zaɓe mai zuwa.
Na fi damuwa game da daidaiton jinsi.
An bar Jamus a baya sosai a harkar dijital idan aka kwatanta da wasu ƙasashe.
Shin a ce an bar Jamus a baya? Wannan watakila zai baka mamaki. Ga yadda ake kallon ƙasar a ƙasashen waje: tafiya daidai da zamani, yin ayyuka yadda ya kamata da kuma ci gaba a fannin fasaha. Sai dai an soki gwamnatin Merkel da gazawa wajen zuba jari a makomar Jamus wajen samar da kayan more rayuwa da titi da kuma harkar jirgin ƙasa. Ɗaya daga cikin ƙauyuka uku a Jamus na fama da rashin kyan layin waya, wata matsala ga iyalai da kuma 'yan kasuwa a lokacin annoba. Wannan kuma abu ne da mutane za su baiwa fifiko a zaɓen na ranar Lahadi.
Musamman ma da cutar corona dole ta sa sai da wayoyinmu za mu yi karatu, kuma wayar tana yawan tsayawa, sai dai ka yi ta tambayar abin da malamin yake magana a kai.
Mutane ba za su iya rayuwa inda suke so ba, kamar a ƙauyuka. Dole sai sun koma manyan garuruwa domin samun layin waya mai kyau.
Ga alamu, Jamus za ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya tilo da siyasar ta tafi daidaituwa a cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, sannan kuma ita ce mafi ƙarfin tattalin arziki a ƙungiyar ta EU. Shi yasa Jamus za ta ci gaba da zama mai muhimmanci, sannan kuma mai yiwuwa muhimmancin da duniya da abokan hulɗarta suke bata ya ƙaru.
Manyan 'yan takarar da za su maye gurbin Angela Merkel ba sa tallata kansu yadda ya kamata, haka ma a yaƙin neman zaɓen su. Amma kada ka bari hakan ya sa ka ɗauka cewa ba za su taɓuka komai ba.
To madalla, za ku samu waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.